العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وقائد الغر المحجلين، صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan halka ta asirar nabawiyya wadda muke taɓa ɓangaren mu'amalolin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ita ce halka ta uku. Idan ana biye da mu a halkar da ta wakana, muna magana akan tausayawar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake wa iyalansa lokacin da ba su da lafiya. Har ma muka karanta addu'ar da Ummuna Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallam ya kasance yana bibiyar matansa waɗanda ba su da lafiya, har ma ya ɗora hannunsa a inda yake musu ciwo, ya yi musu addu'a yana mai cewa: Allahumma rabban nas, azhibil ba'sa, ishfihi anta shafi, la shifa'a illa shifa'uk, shifa'an la yughadiru saqma. Hadisin Bukhari da Muslim. To shine malamai suka ce yana daga cikin kyakkyawan wato zaman manzan Allah sallam da iyalansa. Idan muka koma sira, za mu ga yanayin yadda wato da ya gana na Safiya radiyallahu anha wani lokaci tana cikin damuwa har ma tana kuka, ya ja ta a jika, yana mai share mata hawayenta da hannunsa mai alfarma. Lokacin da abin nan abin hawanta ya zauna ya ƙi tafiya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba shi labari, aka ce raƙumin Safiya ya ƙi ya tashi ya tafi, kuma gashi tana yin kuka. Sai ya zo da kansa yana share mata hawaye, yana haƙurƙurtar da ita, yana ƙoƙarin ya kwantar mata da hankali. Wanda wannan gaba in ta nuna maka, tana nuna maka cikar mazantaka na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ba wanda zai tausaya wa mace sai cikakken namiji, sai gwarzon namiji, sai nagartaccen namiji. Ba wanda zai take mace ya wuce sai ƙasƙantacce, sai namijin da yake kawai namijin kawai, sai namijin da bai kai namiji ba. Domin ai mai ƙarfi baya nuna ƙarfinsa ga mai rauni, sai dai ya nemi ɗan uwansa mai ƙarfi ya nuna masa ƙarfinsa. To yayin da ka ga mai ƙarfi yana ƙoƙarin ya nuna ƙarfinsa ga wanda yake da rauni, to ka san lalacewar ta kai inda ta kai. Yana cikin kyakkyawan zaman manzo sallam da iya mu'amalarsa, tare da yanayin yadda yake da matuƙar son ‘ya'yansa radiyallahu salawatu rabbi wa salamu alai. To amma za mu ga yadda yake son ‘ya'ya, amma Allah bai azurta shi da haihuwa ba face daga matarsa na Khadija radiyallahu anha da kuma na Mariya al-Qibtiyya, kuma duka haihuwar mata zo a ƙarshen rayuwarsa. Shi yasa sai ya zamto cewa a'a, tun da yake Annabi sallam bai taɓa aibanta ɗaya daga cikin matansa ba da rashin haihuwa, tare da cewa ragowar da muka faɗa guda 11 nan duka, idan ka cire na Khadija da kuma na Mariya al-Qibtiyya wadda ɗanta ya ‘yanta ta, ai bai taɓa samun ɗa ba daga wajen wata sai wannan. To amma ka taɓa ji ya hantaru wata, ko ya kyare ta, ko ya gwada cewa ba ta da amfani, ya ce ke ba ki da amfani, kin kasa haihuwa, ya aibata ta da abin da ba laifinta ba? Ashe mutum shi ke bawa kansa haihuwa? Ai Allah jalla wa'ala ne yake ba. To kaga dan Allah ka kwatanta wannan da irin abin da ke faruwa a cikin rayuwarmu. Za ka samu cewa ana aibata mace saboda ta ƙi haihuwa, a sa mata karan tsana, a dinga ganin cewa kamar ma watakila shu'uma ce, ko mayya ce, ko ba ta da wani amfani. Kai wani zubin ma kuma da za a je a bincika sai a ga ita lafiyar talau, matsalar daga ɓangaren mai gidan ne. To amma saboda kawai rashin kirki sai a sa mata karan tsana, sai a tsane ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa aibanta wata daga cikin matansa ba da rashin haihuwa, tare da cewa dukkaninsu ba su haihun ba in ba Nana Khadija ba da kuma Nana Mariya al-Qibtiyya. Kuma wannan bai rage musu darajarsu a wurinsa ba, bai sa ya ƙi ya nuna musu soyayyar da yake musu ba, wanda wannan yana gwada maka cikar imanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan gaba ce da take da alaƙa da al'imanu bil qada'i wal qadar, imani da yadda Allah ya tsara abubuwa kuma yake gudanar da su. Manzo sallam ya riga ya gamsu cewa Allah shi ke ba da haihuwa. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, Yahabu liman yasha'u inathan wa yahbu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Dan haka yayi imani da wannan, ya yadda. Dan haka shi wannan ba sabga, ba shi da wata damuwa a kansa, tunda Allah in ya ga dama zai yi abin da ya so. A nan ne nake so in ja hankalin wasu daga cikin mazajenmu. Za ka ga wani ba wai yana aibatawa ba ne domin ba a samu haihuwar ba, a'a, shi an ba shi kyautar haihuwar, amma kuma yana aibatawa macen ne saboda tana haihuwar abin da shi ba shi yake so a haifa ba. Haka kawai sai ka ji saboda jahilci, sai ka ji yana cewa shi mata yake so, kuma matarsa tana ta haihuwar maza, da haka sai a tsangwame ta sanadiyar wannan. Ko kuma a'a, baya son haihuwar da yawa, ita kuma Allah ya yi ta mai haihuwar ce da yawa, sai ya tsangwame ta akan wannan. Kaga duk wanda zai yi wannan, to tamkar yana yin faɗa ne, yana yin fito na fito da hukuncin Allah da tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ai ɗan adam ba shi ke ba kansa haihuwa ba, kamar yadda muka ji a wannan aya mai alfarma. Don haka yana daga cikin nagarta da dattaku da sanin ya kamata mutum ya karɓi hukuncin Allah, ya karɓi duk abin da Allah ya tsara ya bashi, ya karɓa hannu biyu, domin mai kaiwa Allah ya baka haihuwar, in ya ga dama sai ya hana ka. Akwai wanda sun fi ka kuɗi, sun fi ka lafiya, sun fi ka isa, sun fi ka duk wani abu da kake tunani, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya hana su, kai kuma ya baka. To da wannan zaka sakanta wa Allah subhanahu wa ta'ala? Malamai suka ce daga cikin abin da ke gwada kirkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iya mu'amalarsa da matansa, mu'amala ta tausasawa da yake musu a matsayinsu na matansa. To baya kausasa musu, baya zafafa musu, baya tsananta musu, baya yi musu irin mu'amalan nan da za su ji ina ma da ba su aure shi ba. Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance mutum ne mai sauƙin mu'amala. Ya kasance mutum ne idan iyalinsa na Aisha radiyallahu anha ko wata daga ciki tana son wani abu, shikenan sai ya yi ƙoƙarin yadda zai sauƙaƙe mata. Sai ya zamto idan tana son abu, ko da ta ce ita ga ra'ayinta kaza, sai ya biye mata a ciki. Ba matsala ba ne, ba abin zargi ba ne. Wanda wannan kama a al'adarmu idan ka kwatanta za ka ga ana zargin ma a ɗan adam, sai a ce ai ya zama mijinta ce, ai matar ta shanye shi, ai sai yadda ta yi da shi, gashi nan baya jin magana kowa sai tata. Ma'ana shi kuma dan kada a ce masa mijinta ce ko ta shanye shi, sai ya dinga daka mata tsawa, sai ya dinga zaginta, ko kuma ya nuna cewa shi abin da ma take so a yi shi ba zai ma yi shi ba, ko da ku abin da take so a yi din kuma shine daidai. To kaga a nan gurin kamata yayi mutum ya canja. Yan uwa masu albarka, daga cikin gaɓoɓin da malamai suka lissafa a cikin siran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce yana gwada nagartarsa da kuma dattakunsa wurin zama da iyalinsa, shine yadda bai bar iyalan nasa sasakai ba su yi abin da suka ga dama ko da ya saba wa Allah. A'a, ya kasance yana kwaɗaitar da su su zamto masu tsananin ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, masu jajircewa wurin yin ayyuka na gari, wurin ayyuka na ƙwarai, domin izamto suna da wani matsayi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana kamar yadda shi ya kasance ta ɓangarensa ba mai sakaci ba ne, ba mai shakulatin ɓangaro ba ne da ɗa'ar Allah Maɗaukakin Sarki, to haka yake sanya iyalan nasa su ma su yi ɗa'ar Allah. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan 10 na ƙarshen Ramadana ya shigo, sai ya ɗaura ɗamara, sai ya dinga raya daransa da ibada, sai ya dinga tashin iyalansa ya ce su yi sallah. Hadisin Bukhari da Muslim. Daga gare ta dai Allah ya ƙara mata yadda ta ce Annabi sallam ya kasance yana yin tsayuwar dare, ya yi sallar dare. Idan ya zo zai yi wuturi, yana yin wuturi da ɗaya, yana yi da uku, yana yi da biyar, wa hakaza. In zai wuturi sai ya tashe ta, sai ya ce qumi fa autiri, ki tashi ki wuturi ya ke Aisha. Hadisin Bukhari da Muslim, Allah ya ƙara musu yadda. Kaga a nan gurin yana gwada maka cewa bai dace mai gida ya zama shi kaɗai ba ne mutumin kirki a gida, amma matansa da 'ya'yansa ya bar su su yi abin da suka ga dama. Dan ana samu a cikin al'umma sai ka ga mai gidan dattijan arziki ne, amma kuma abin da 'ya'yansa suke yi ba daidai ba ne, abin da matan suke ba daidai ba ne.
Ba ana gwada cewa wato dole ne albasa ta yi halin ruwa ba. A'a, jarrabawar Allah ba yanda ba ta kasancewa, amma ana nufin yi ƙoƙari kada kai ta ɓangaren ka yi sakaci, sakacin da za a samu matsala sanadiyyar cewa baka kula ba, baka ja kunnensu ba, baka koya musu ba. Daga cikin salon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wurin zama da iyalinsa shine yana musu wa'azi, wani zubin ya musu nasiha, ya ja hankalinsu. Saboda babu shakka yi wa mutum wa'azi da nasiha yana cikin abin da ke janyo zuciyarsa ga wanda yake masa wannan, kuma ya ba da gudunmawa wurin mutum ya zama nagari. Wani zubin har kwaɗaitar da su yake a yayin nasiha nan cewa su yawaita yin sadaka. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya gaya mata, ya ce, yake Aisha, ki yi ƙoƙari duk yadda za ki sanya shamaki tsakaninki da wuta, wutar jahannama. Kai ko da ba wani abu kika yi ba na a zo a gani, ko da iya tsagin dabino ne za ki bayar don Allah ya ‘yanta ki ga barin shiga wuta, ki yi ƙoƙari ki haka ɗin. Ya ce domin wannan dabino za ta rage jin yunwar mai jin yunwa. Ma'ana idan mabuƙaci mutum yana cikin tsananin buƙata ka bashi dabino, to fa ka sani yana buƙatar ta kamar yadda wanda yake a cikin ƙoshi shi kuma baya buƙata. Ma'ana in wannan baya so, wancan yana so. Hadisin Imamu Ahmad, Mala Albani ya inganta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam lokacin da iyalansa suka yanka akuya, ya zo ya tambaye su, ya ce akwai abin da ya saura na naman? Suka ce ba. Sai na Aisha radiyallahu anha ta ce iya kawai karfata ce ta yi saura. Ma'ana tana cewa duk mun ba da sadakar sassan wannan dabba in ban da karfata. A nan gurin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulluha qad baqiya illa katifaha. Ya ce to komai yayi saura in ban da me karfatar. Allahu akbar. Kalli wani salo da ya zo a cikin wannan hadisin na Imamu Ahmad da sanadi mai inganci, Mala Albani ya inganta shi. Ma'ana kamar yana cewa ai abin da kuka ci din, to ai wannan ba naku ba ne, amma abin da kuka bayar shine guzurin lahira, shi ne zai muku tasiri ya muku amfani yawma yaqumu nasu li rabbil alamin. Kaga a nan gurin kwadaitarwa ne wurin su sadaka, su taimaka wa mabukata, amma da wani salo na musamman wanda yake cike da hikima. Manza Allah sallallahu alaihi wa sallam baya yin ƙasa a gwiwa wurin hana iyalansa su yi abin da bai kamata ba. Can an musu umarni da ɗa'a, to anan kuma duk in aka ga za su yi abin da bai dace ba, to ana jan kunnensu. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wata rana Annabi sallam da ya shigo wurina, sai ya ga a cikin gidan ga wani labule nan akwai hotuna a jikinsa. Kawai sai na ga fuskarsa ta canja. Sannan sai na ga ya karɓi wannan, ya ɗauki wannan labulan, yake cewa yana daga cikin mutanen da suka fi kowa fuskantar tsananin azabar Allah ranar alkiyama su ne wanda suke yin hotuna, waɗanda suke suranta irin wannan hotuna. Hadisin Bukhari. Kalli wani wato tsoratarwa ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, amma ta wata hanya wadda ta isa matuƙa, shine mai a aikace. A aikace dama kamar yadda malaman tarbiyya suke gaya mana cewa babu koyarwar da ta fi tasiri sama da koyarwar da za a yi ta a aikace. Sai fuskar ta canja cewa mana bai dace a ce iyalan gidan annabta suna mu'amala da irin wannan ba. Don Allah ka kwatanta wannan da masu gidan da suna kallon iyalansu ko 'ya'yansu suna yin masha'a, suna ba daidai ba daidai ba, amma sai su ɗauke kai, suna ganin ai freedom ne, ai 'yanci ne, ai a ƙyala kowa ya abin da ya ga dama. Babu shakka kaga idan har aka bar kowa ya abin da ya ga dama, to kuma abin da zai zo ya haifu, abin da zai faru nan gaba, sai ya bakanta wa kowa kuma rai. Man fa'ala ma sha laqiya ma sa. Duk wanda zai abin da ya ga dama, to komai kuma abin da zai bakanta mai rai kuma zai zo ya same shi. Nana Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, take cewa wa hakaitu lahu insanan. Wata rana na ba Annabi sallam labarin wani.
Ma'ana kai ka ce kamar a cikin labarin da na bayar akwai nau'i na ɗan aibata wani. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya canja fuska, sai ya ce, "Aisha, kake sake bani labarin wani yayi kaza, wani yayi kaza, ni ba ruwana da wannan, bana buƙatar na ji." Hadisin al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi, Mala Albani ya inganta shi. Shine al-Imam Nawawi, Allah ya ji kansa da rahma, ƙarƙashin wannan hadisi yake cewa wa min al-ghibati al-muharramati, yana daga cikin cin nama wanda aka hana, al-muhakatu, ka dinga kwaikwayon mutum, bi an yamshi muta'arijan, kamar ka gwada cewa a karkace yake tafiya, au mutati'an ra'suhu, ko kuma ka nuna kamar kullum kansa a sunkuye yake, au ghaira dhalika min al-hay'at, ko kuma kai ƙoƙarin sai ka gwada. Wanda za mu ga sautari in za mu gwada wane ya ce kaza, sai mu kumbura muryarmu ko mu makale muryarmu. Duka wannan yana ciki. Baka buƙatar kai haka, domin watakila da yana gurin kai wannan sai ya ji ba daɗi, sai ya ji ka tauye shi, sai ya ji kamar kana aibata shi. Daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wata rana na ce, "Ya ma'aikin Allah, wannan matar taka kaza kaza, wannan matar taka Safiya kaza kaza kaza." Ma'ana kamar Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa Nana Safiya gajeriya ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan gaba sai ya ce, "Aisha, kin ga wannan maganar da kika faɗa? Kin faɗi maganar da da za a cuɗanya ta a cikin ruwan teku da sai ta lalata shi." Ma'ana saboda munin maganar. Allahu akbar. Abu Dawud ya rawaito wannan da Tirmidhi. Mala Albani ya inganta shi. Yan uwa masu albarka, wannan yana gwada mana cewa ba kawai a maganar cin nama ba. Sau da yawa yanzu gidajenmu sun koma dandazo da dandali inda ake ta rage wa mutane alhaki. Balma wasu kullum cikin dare kafin a koma bacci, kafin a je a yi bacci, za ka ga duk bayan an gama ayyuka na alkhairi, an yi salloli biyar, an yi sadaka, an yi zumunci, an je an nemi halaliya, watakila ma ana sa ran za a tashi a yi qiyamul laili, watakila an yi azumi, amma sai kaga ƙarshe kuma an zauna ana ta cin nama, ana ƙoƙarin a aibata mutane, ana gulmar mutane, ai wane kaza, ana aibata wane, wasu ba tare da haƙƙi ba. To kaga fa kamar mutum yana aske wa kansa wannan ladan ne dai, wanda wannan lallai ya kamata mu yaƙi wannan, mu yi ƙoƙari mu ga wato mun nisanci irin wannan ɗabi'u da ta'adu wanda suke marasa kyau a cikin gidajenmu. Yana daga cin abin da ke gwada wato kyakkyawan zama da kyakkyawar ɗabi'a ta Manzo Allah sallam tare da iyalinsa, wanda lallai inda ma'aurata za su gwada, to babu shakka za su ci nasara, za su zauna lafiya, shine kyautatawa mace zato, kyautatawa abokiyar zamanka zato, ka dinga yi mata zaton alkhairi. Kada ya zamto kana yi mata kishiyar haka, kana ganin cewa kamar ba ta da gaskiya, kana ƙoƙarin ka ce baka yarda da ita ba, kana ƙoƙarin ka tuhumce ta a mutuncinta ko a addininta ko a kaza ɗinta ko a amanarta. Ka kyautata mata zato. Daga Jabir ɗan Abdullahi Al-Ansari, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce Annabi sallam ya hana mutum ya je ya ƙwanƙwasa ƙofar gidansa, ya ƙwanƙwasa wa iyalinsa ƙofa cikin dare, ma'ana bayan ya dawo daga tafiya kenan, musamman ma idan yana ƙoƙarin sai ya kama su da wani laifi, ko yana ƙoƙarin sai ya ga me suke yi in baya nan. Hadisin Imam Muslim ya faɗa da lafazin cewa ya takhawwanuhum aw yaltamisu atharatihim. Malamai suka ce abinda ake nufi da ya takhawwanuhum ay yadhunnu khiyanatahum, yana zargin cewa kamar suna ha'intarsa, ko kuma yakshifu astarahum, yana ƙoƙarin sai ya tona musu asiri, aw yakshifu hal khanu amla, ko yana so ya tabbatar shin su maha'inta ne ko ba maha'inta ba ne. Wanda malamai suka ce wannan ladabi ne mai girma da ya wajaba namiji ya siffanta da shi wurin mu'amalantar matarsa, ya dinga ɗaukanta a matsayin amintacciya ce, ya dinga ɗaukanta a matsayin mutuniyar kirki ce, ya dinga ɗaukanta a matsayin ba ta da matsala. Yaushe ne zai mata kallon ba amintacciya ba? Idan ta yi ha'inci ƙarara, ba zargi ba, ta yi ha'inci ƙarara, gashi nan ana da dalili. Yaushe ne zai ɗauke ta a matsayin ba mutuniyar kirki ba? In ta yi rashin kirki ƙarara. To shi kuma sai abu hanyar da za a gyara. Ba wai dama ai daga ɓacin rai ba shikenan za a ce a rabu. A'a, wane ne ba shi da zamiya? Wane ne baya yin kuskure? Wa man dhal ladhi yurja sajayahu kulluha kafal mar'u nublan an tu'adda ma'ayibu.
Amma idan ya yi uzuri, aka bi hanyar gyara, gyara bai yi ba, to kuma sai a koma a ga mai shari'a ta tanada dangane da yanayin yadda za a karkare zaman, a ci gaba ko kada a ci gaba. Ka duba ka gani, gidansa ne, iyalinsa ne, amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kada mutum ya yi me, kada mutum ya zo musu cikin dare. Ya zo da lafazin cewa a wani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin sun dawo daga tafiya, sai ya yada zango a masallaci. Ya ce kada a je musu da daddare, a bari wadda mijinta ya daɗe baya nan ta gyara jikinta, ta gyara gida, wadda kuma a wato wadda ta daɗe ba tsakaninta da mijinta baya nan, izamto cewa ta taje kanta, ta gyara kanta. Duka wannan ladabi ne mai girma wanda ya wajaba a ce mun abin nan da shi. Hakika a lokuta irin wannan, a wannan gabar, ina ganin gaba ce mai kyau da zan yi magana akan irin tuhumce-tuhumcen da suke tsakanin maza da mata sanadiyyar wayar salula, wayar salular hannu. Za ka ga mace tana munanawa mijinta zato. Duk sanda ya yi waya ko yana yin kuskus, tunaninsa yana yin hira ne da 'yan mata, wanda bai kamata mace ta buɗe wa kanta wannan ƙofar ba. Za ta haɗu da ɓacin rai, musamman ma idan mai gidan nata yana da mu'amaloli da mabambantan mutane a waje. Wataƙila ɗan kasuwa ne, wataƙila malamin makaranta ne, wataƙila harkar business da wane ne, ai yana mu'amala ne da mutane mabambanta. To asali shine kada ki gina tunaninki akan wannan tuhumar, don za ta cutar da ke kuma ta raunata miki alaƙa. Kin ga dai saboda ke ba zai kulle duk ma'amalolin da yake da mutane ba, ya zamto cewa da ke kaɗai yake mu'amala. Haka na shi ma mai gida, ba daidai ba ne ka gina tuhumce-tuhumcenka akan cewa ina zaton matan nan maha'inciya ce, kai wannan wayan ma da na ga tana ta chatting ɗin nan da wani take. To nan sai ka ga an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. A'a, a gina mu'amala akan mai tsoron Allah, a gina mu'amala akan girmama juna, a gina mu'amala akan kyautata zato, a gina mu'amala akan wane ka yi daidai. Shi yasa za ka ga wata ta je garin leƙe-leƙe ta leƙo wayar mijinta, ƙarshe kuma abin da take tsammani kuma ya zama haka ne, wataƙila kuma wani zubin ba haka ba ne, haka ma shi ma. Duka dai koma wanne ne, mu yi ƙoƙari mu guji wannan, mu daina ƙoƙarin gina hukunci a kai, domin yana cutarwa kuma yana rushe mana mu'amalolinmu sama da yadda yake taimakon mu kuma ya gina mu. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan ɓangaren abin da ya shafi mu'amalolin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa kenan. To ga wata tambaya za ta faɗo, shine duk da idan namiji yana ƙoƙarin ya kyautata, ya yi duk abin da ya dace, Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa ya tsara kuma wani zubin za a samu matsala. Matsalan nan za ta iya faɗowa ta ɓangaren matar, kai ba ta ɓangaren ka ba. Wataƙila kuma izamto ta dukkanin ɓangarori biyu ɗin, wataƙila kuma kai ta ɓangaren ka. To idan matsala ta faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wace hanya yake bi ya warware ta? Ya yake mu'amalantar wannan matsalar? Ya sau da yawa yanzu ma'aurata ba wai magana ake ta cewa a kawo auren da babu matsala ba. In wannan kake nema ba za ka same shi ba a cikin al'umma. Amma inda maganar take da batun yake shine, idan matsala ta faru a gidan aure, ya ya kamata bisa doron haske na annabta, bisa doron sirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ya kamata a mu'amalanci wannan matsalar wurin warware ta? Don akwai matsalar da tana faruwa za a iya magance ta. To matsalar da bata faru ba, wace hanya za a bi kada a magance ta? Matsalar da ita kuma gashi nan ta riga ta faru, wace hanya za a bi in ba za a iya magance ta ba a rage ta? Dama asali shine ad-dararu yuzal, matsala kawar da ita ake. To idan ba za a iya gusar da ita ba gaba ɗaya, ashe ba za a iya rage ta ba? To za mu ga da yawa wurin yadda muke mu'amalantar, muke fuskantar matsaloli a cikin gidajenmu, sai mu ga wani zubin muna ƙarawa barna dawaki ne, muna ƙoƙarin haɓaka matsalan ne. Wataƙila kuma idan wannan ya haɗu da miyagun ƙawaye, miyagun shawarwari na abokai, rashin ƙwarewa, rashin tsoron Allah, rashin ilimi, to duka wannan sai ya ƙara cakuɗa matsalar, sai ka ga matsala guda ɗaya amma ta koma matsala guda 10.
Sai zamto an ɓata 10 ɗaya bata gyaru ba. ‘Yan uwa masu albarka, lokaci ya halinsa, nan za mu dasa aya. Insha Allahu ta'ala a halka ta gaba za ku ji mu da cikakken bayani akan wannan. Kafin wannan lokaci ne mana sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.